To, 'yan uwa 'yan jarida, kamar yadda kuke gani, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar bankaɗo wani asiri na wani surgumin ɗan ta'adda wanda ya saci wani yaro ɗan shekara 3 mai suna Adamu Alasan, wanda ke zaune a unguwar, ko in ce a ƙauyen Bacirawa da ke ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Ranar 23 ga watan da ya wuce na Maris na shekara ta 2023 da muke ciki, da misalin ƙarfe 1 na dare, ya silale ya shiga gidan wani bawan Allah wanda ake kira Adamu Alasan, ya sace mishi yaro ɗan shekara 3. Ya ajiye takarda da nambar waya cewa wannan yaro an sace shi, an yi garkuwa da shi, kuma idan iyayen suna so a dawo musu da wannan yaro sai sun biya naira 800,000. Lokacin da baban yaron nan gari ya waye suka ga wannan takarda, sun kirawo shi, sun fara ciniki da shi, inda kuma aka tura masa kuɗi naira 150,000. To ya ɗauki yaro kamar yadda yake faɗa, ka zo mana, ya kai shi a cikin daji inda ya ajiye shi. Bayan kamar kwana 3, kamar yadda ya faɗa, ya ce ya ga yaron kamar ba shi da lafiya, tunda cikin daji ne, watakila sauro da sauransu sun ciccije shi. Daga baya ya ɗauki yaron nan da ransa ya tafi gindin kogi inda ya haƙa rami ya binne shi da ransa. To lokacin da baban yaron nan ya kawo mana rahoto, muka fara gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara aka kama shi. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, zai yi muku bayani. Ya sunanka?
Abubakar Abdulaziz.
Abubakar Ka buɗe bakinka.
Abdulaziz. Sunana Abubakar Abdulaziz.
Abubakar Abdulaziz, shekara ka nawa?
30.
Kai mutumin ina ne?
Sabuwar Santa.
A ina kenan?
Musawa Local Government.
To me ya faru ga ka an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Eh, an same ni da laifin na ɗauko ƙaramin yaro ɗan shekara 3, na kidnapping ɗin shi. Bayan haka.
Ka yi ɗin?
Eh, na yi.
Ya kai kai?
Ɗauko shi ne cikin dare yana bacci.
A ina ka je?
A gidansu.
Ina ne? Wani gari?
Bacirawa.
To ka ɗauke shi?
Eh.
Ka kai shi ina?
Na kai shi daji na ajiye. Bayan kwana 3 na ga bai lafiya, sai na kashe shi, na haƙa rami na kashe shi.
To dama su iyayen kasan su ne?
A'a, ban san su ba.
To ya aka yi har suka tura maka kuɗi naira 150,000?
Eh, zuwa suka yi suka same ni a
Ka ajiye musu wata takarda ne ko me?
Eh, na ajiye musu takarda.
Cewa me?
Cewa in suna son yaron a raye su kawo kuɗi.
Nawa?
800,000.
Aha.
Za a dawo da shi.
To sai aka yi?
To ba su ban 800,000 ɗin ba, sai da suka ban naira 150,000.
Eh, a akawun suka tura ma?
A.
Wurin mai?
Kaiwa suka yi a daji suka ajiye.
Suka ajiye, ka je ka ɗauka. Kai ka gaya musu cewa su kai wuri kaza?
Eh.
Suka je suka kai maka?
Eh, sai na ɗauka.
To sai daga nan sai aka yi?
Daga bayan na ɗauki kuɗin shine kuma sai na kashe yaron.
To me yasa ka kashe shi?
Saboda ba ni so ne asiri na ya tonu.
To yaro ɗan
Ka ce ba su san ka ba, baka san su ba.
Eh.
To dan me kake tunanin asirin ka zai tono?
To wannan dai abu.
Yaro ɗan shekara 3 ai bai san ka ba, ba zai iya gane ka ba.
Eh, gaskiya.
Ta yaya za a asirin ka ya tono? Ka dai faɗa mana me yasa ka kashe shi.
Abin da ya faru.
Kawai na dai kashe shi ne haka nan bisa raɗin kaina haka yi.
Kashe shi kai ko kuma binne shi kai da ransa?
Binne shi ne.
Da ran shi?
Eh, amma lokacin da ya bai lafiya.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da ka aikata?
Na yi nadama kan wannan abu da na aikata, kuma ina neman sassauci akan laifin da na aikata.
Kai musulmi ne ko baka da addini?
Musulmi ne ni.
Ka san hukuncin kisa a musulunci?
Eh, na sani.
A wata mai alfarma irin wannan kuma? To me yasa ka aikata?
Wannan kuskure ne da ƙaddara.
Me za ka yi da kuɗin?
Amfani da su na kashe su kawai.
Waccan 150 ɗin mai kai da ita?
Eh, kashewa ne kawai.
Mai ka siya? Ka gaya wa 'yan sanda?
A, ban gaya musu ba.
Mai ka siya?
Ina da iyali, na sai kayan abinci ne kawai na ajiye muna ci.
Iyalinka, kana da mata?
Eh.
‘Ya'yanka nawa?
Ɗaya.
Yanzu ɗanka idan wani ya masa haka za ka ji daɗi?
A'a.
At the risk of repeating what you matter fact, I want to know his occupation, then whether he's married or not, then the number of children.
Yes, he answered. Aikin me kake yi?
How many children?
Yes, one.
Boy.
Aikin me kake yi?
Ina sai da kayan drinks ne.
A ina?
Hadeja.
A Hadeja.
Kana cikin wata ƙungiya asiri ne da kuke irin wannan abubuwa?
A'a.